فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu haka lokaci ne na bayan sallan asuba, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai shekara ta 2026 a wannan masallaci mai albarka. Yau ranar Alhamis rana ne da muka saba yin karatu a cikin littafi na Sharhul Manzumatil Ha'iyya, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah ta'ala, muna karatu a cikin littafin, wanda wannan shine darasi na 21. A sati biyu da ya gabata mun tsaya shafi na 73, wanda yake magana akan wa fil ayati ithbatu madhahib wa isbatu madhhabi ahli sunnati wal jamaa. A ayan akwai tabbatar da aqida na ahli sunna wal jama'a, wanda malam yayi ishara akai. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki ya wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. Na'am. Malam ya ce, wa fil ayati, a cikin aya da muka karanta na wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Yace wa fil aya ithbatu madhhabi ahli sunnati wal jamaa. A cikin wannan ayan akwai tabbatar da aqidan ahli sunna wal jamaa, wanda su ne musulmai gangariya. Anna ta'at wal ma'asi, lalle biyayya da sabon Allah, hiya fi'ilul ibadi, aiki ne na bayi. Allah madaukakin sarki bai tilasta maka kaje ka saba masa. A'a, ya baka zabi, imma shakiran wa imma kafura. Bai tilasta maka ba dolen dole ka zo ka masa biyayya, baka da iko ba. Amma dai ka sani ya faɗa wala yarda li ibadihi al-kufur, baya son kafirci. Kazalika bai tilasta maka dole ka yi imani ba, ya baka zaɓi na ƙashin kanka na ka tsaya ka yi imani, to imanin zai maka amfani a nan duniya da kuma wato ainihin lahira baki ɗaya. Saboda kai ne da riba, ko yaya aka je aka dawo kai ne da riba. Shi Allah Maɗaukakin sarki in ka aikata mai kyau ɗin aljanna zai saka. Aljannan nan kai ne naka amfana ba shi ba. To wannan kenan. Yace wa hiya qada'ullahi wa qadruhu, shi da yanke hukuncin Allah da kaddaransa. Qaddaraha alaihim wa fa'aluha bi ikhtiyarihim. Allah ya kaddara yin aikin akan su, Amma suna aikatawa ne da zaɓinsu, wa mashi'atihim, da matafiyarsu, wa iradatihim, da nufinsu. Walidhalika, haka ne kake samu al'insanu al'aqilu, mutum wanda yake mai hankali, gairul mukrahi, shi babu wani tilas da Allah Maɗaukakin sarki yake masa akan abin da ya kamata ya aikata. Allah bai yin tilas ma wani. Yastati'u an yaf'ala, yana da daman ya aikata wannan wani abu. Wa yastati'u an yatruka, yana da daman ya bar wannan abu. Yastati'u an yaquma yusalli, mutum yana da dama ne ya tashi yayi sallah. Wa yastati'u an yatasaddaqa, yana da dama ya tashi, yana da dama ya ba da sadaka. Wa yastati'u an yujahida fi sabilillah, yana da daman ya tashi yayi jihadi domin ɗaukar kalman Allah. Kama annal insana yastati'u an yatruka sala, kamar yadda mutum yana da daman ya ƙi yin sallah. Allah ba zai tilasta shi ya ce lokacin sallah yayi dole sai Allah ya ɗauko ka kawo ka masallaci ba. A'a, yana da ikon da dai haka, amma bai haka ba, ya baka zabi. Wa yastati an yatruka al-amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, mutum na da dama, Allah ya bashi dama ya umarni da kyakkyawan aiki, ya hani da mummunan aiki. To yana da daman yayi haka, yana da daman kuma ya bar haka. Yana ba ta an gane, yana da daman yayi haka, yana da daman ya bar haka. Wannan kenan. So yanzu a rayuwar al'umma idan ka duba, mutane da yawa sun bar, musamman malaman ƙungiya, sun bar inkarul munkar, shine annahayu wato ainihin anil munkar. So da yawa sun je ne sun takaito akan al'amru bil ma'arufi, umarni da kyakkyawan aiki kawai. A tashi a masallaci a gwada maka falala na ka aurar da yarka, a tashi a masallaci a gwada maka falalan sadaka, gwada maka falalan ba da kyauta a masallaci, falalan ba da sadakan masallaci, falalan ba da fili wa masallaci, falalan kaza. Duk wa'annan kusan akai mutane suka je suka taru. Yawa, za a gina makaranta, falalan taimakon marayu, wannan al'amur bil ma'ruf ne, kuma hada su ake yi. In an yi umarni da kyakkyawan aiki sai an hani da me? To ku lura ku gani, malaman ƙungiya a yau, da duk malamin da baya son waya tara wa kansa bakin jini, to shi dan nasiha a rediyo ne, shi dan nasiha ne a masallaci, shi dan kaza ne. To babban laifin da za su yi wa Allah, wannan mutum zai je gaban Allah ya je bayani, shi ne umarni da kyakkyawan aiki zalla kake yi, baka hani da mummunan aiki, saboda kana gudun a tara abokan gaba. Saboda hani da mummunan aiki na tara abokan gaba, yana jawo zagi, yana jawo cin mutunci, yana jawo wato ainihin rashin samun wanda zai taimaka maka. Dan kana hani da mummunan aiki, ba dan siyasa na zai taimake ka. Yawa, saboda kana faɗa ne da mene? Da abin da yake yi, inkarul munkar. Za a je wajen siyasa ko za a gayyace ku a zuwa sa kiɗa, za ka tashi kai magana ka ce a kashe. An gane? Yawa, za ka ga hoto, za ka ce don me yasa za a sa hoto a nan? Yawa, za a zo a cakuɗa da mata 'yan siyasa, za ka tashi ka yi nasiha. To ka gaya mun ta yana da ka yi farin jini? Ba za ka yi ba. To babban laifin da malamai 'yan sari da za su yi wa Allah shine mene? Su suna umarni da kyakkyawan aiki ne, ba sa hani da mummunan aiki. Kuma sai a wayi gari wanda yake hani da mummunan aiki, yake umarni da kyakkyawan aiki, shi kuma dan hayaniya ne a wajensu. To a nan ne za a zo matsalan, nan ne za ka je gaban Allah ka yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da kyakkyawan aiki, yayi hani da mene? Da mummunan aiki. Kai kuma ka zo ka kama umarni da kyakkyawan aiki, ka daina hani da mummunan aiki, kuma kana kallon masu hani da mummunan aiki a matsayin yan hayaniya, yan taratsi. Kai taratsinka baya tashi sai ran da aka je wani dan siyasa aka zage ka a kansa, to ranar za a gane kai ma ka iya taratsi a ranar. Sai ran da kaga abincinka zai toshe, To ranar da aka gane cewa mene za ka gaya ma mutane an iya taratsi, za ka gwada musu. Eh, to Allah, wannan barna ce. Dole ne matasa su yadda su gane al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. Abinda annabi ya faɗa ya ce ta'muruna bil ma'arufi aw la tahawunna anil munkar, ko ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani da mummunan aiki. Aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum azaban min fawqihi, ko yana kusa Allah madaukakin sarki ya saukar da azaba a kanku daga gare shi. Wata ruwayan ya ce ta'muruna bil ma'rufi aw la tahawunna 'anil munkar, ko kuma aw la tanhawunna 'anil munkar. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani da mummunan aiki. Sai annabi ya ce aw la yusallitanna alaikum shirarakum, in ba ka ba Allah zai ɗaura munanan shugabanni, mutanen banza a kanku. Faye da ukhiyarakum, mutanen kirki a cikin ku za su daga hannu su yi addu'a, fala yustajaba lakum, Allah ba zai karɓa ba. Kaji, Allah ba zai karɓa ba. Hadisi ne gashi na Bukhari. To kaga yau wani malami ne ba cikin malamai ake hira da shi, ake ce wannan hali yadda ta samu kanta, kasan nan ta samu kanta a ciki, shin kana ganin lokaci bai ba da ya kamata a yunkura a koma a ci gaba da alkunuti? Ya ce a'a, ya ce ai malaman ba za su yi alkunuti ba. Aka ce masa me yasa? Ya ce saboda ita alkunuti idan ta tashi aiki ba ta tantance mai ƙaramin laifi da mai babba, kuma su suna da ƙaramin laifi akan abin da ake yi, shi yasa ba za su yi ba. Ya ce ai sun fi wayo da lissafi, sun san me suke yi. Idan Allah ya tashi kassarawa da su da 'yan siyasan zai kassara. Idan Allah ya tashi kashewa da su da 'yan siyasan da aka kashe. Kaji ko? Ya ce to, ya ce ina, ai ba za su yi ba. Ya ce ai ba za su yi ba, ai ita alkunuti ai ba su an yaro ba ne. Sun fi ka sanin menene ita. To da Allah yanzu yadda ƙasar nan ta samu kanta a ciki, kidnapping, bandit, yadda suka sa ƙasar nan a gaba, yadda rashin imani aka samu a gaba da shi, rashin tsaro, rashin hanyoyi masu kyau. Wancan satin muke magana kan yawan accident ɗin da ake yi. Wallahi summa tallahi kusan babu satin da ka samu bai accident mutane 10, 20 sun mutu ba. Ƙaramin lissafi ba kenan nake maka, ƙaramin lissafi nake maka. Kan hanyar Misau wannan a cikin sati biyun nan mutum nawa suka rasa rayukansu? A shekaran jiya wancan akwai bawan Allah da ya kama hanya zai tafi, nan suka yi accident, suka yi taho gami, kayinsa da gargajewa yi a cikin mota. Satin da ya gabata wancan na baya an fa yi accident ɗin nan, a ciki akwai ango da ya kama hanya zai je daurin aurensa ne, ba shiga da daura aurensa, mutum bakwai suka mutu. To ciki har da kare, har da ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Nuruddin Fateh, Allah ya kara masa lafiya, yana na nan zango, har da shi aka yi accident din malam, ya karye a hannu. A shi ya fito abin nan ɗinsa, ya fito wani ishinsa ne na daban. To ka gani ko? To ka duba ka ga yadda mutane suke mutuwa malam, yadda hanyoyin nan, gurɓacewan waɗannan hanyoyi ta kai wa mutane suna mutuwa. Hanyan ba a gyara ba, ba hanyoyi, ga mummunar bakar talauci da aka danna wa mutane. Fasinja ya shiga mota da tunani, direba ya shiga mota bai gama kammala gida ba. Yawa ana wuce tafiyan minti 10 duk a cikin tunani yake, da fasinjojin da shi direban duka kowa na cikin haula'i.
To yana tunanin wani abu lokacin da tirela za ta zo, sai kun haɗa kafin ya tuna ma siteri ne hannunsa. Ya je kashe ku a banza. Ku kanku ba ku iya ganin motar sai ta da ku, saboda mene? Sai an gara kafin ku tuna an haɗu da mota ne. Saboda kowa na tunanin shinkafa, kowa taliya ne, kowa gari bai fi ƙarfinsa ba. Wani irin masifa ne, wani irin masifa ne wannan. Hanyoyi ba su gyaru ba, ga mummunan talauci, ga tsadan mai. Direba ya ɗauko ku yana tunanin shi nawa ne balance ɗinsa gaba ɗaya. Ya cire kuɗin mai, ya ba da kuɗin tasha, ya cire na mai mota, matarsa ba lafiya. Ta yaya ba zai je kashe ku ba? Ta yaya? Kai ka shiga motan ga tsada, duk abin da ke jikinka kusan ka bayar, kana tunanin ya da ka isa gida. Yanzu ma fa an daina yayin tsaraba fa, babu ma tsaraban an dawo daga tafiya yanzu, saboda tsagwaran mene? Tsagwaran talaucin da aka kunna wa mutane. Babu tsaraba, ba tsaraba yanzu, saboda tsunzurutun talaucin da aka kunna wa mutane da masifa. To wallahi mahukuntan ƙasar nan wallahi su ji tsoron Allah. Yawa malamai kuma su fito su gaya musu gaskiya. Yawa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka ka biya. Wannan shine jimalar Sa'adu Zungur. To dole ne wallahi malamai su tashi su sani nasiha akan aure, nasiha akan siffofin matan da da aura. Eh, nasiha ranar aure ba fa shine abin da kawai annabi ya zo ya umarni da shi ba. A'a, dole akwai umarni da kyakkyawan aiki, akwai hani da mummunan aiki. In an yi zalunci dole za a yi magana kan zaluncin da aka yi. Ana zaluntan 'yan Najeriya, azzaluman shugabanni suna zaluntar su, dole a yi mene? A yi nasiha wa iyalai a zaluman shugabanni. Abinda suke zalunci ne. Yawa, abinda suke zalunci ne. Allah ya sauke. Na'am.
Saboda duk wani abin da ya shafi taimako na Allah ne.
Na'am.
To ba za a yi ba, amma in dai taimako na wani ɗan siyasa ne ko ba dan Allah Za ka kawo shawari masallaci
Ko ba dan Allah ba suna yi. To ka duba
wallahi ba za a yi shi.
Ka duba kaga wanda yana da alaka rashin taimakon masallaci da 'yan siyasa suka daina yi, yana da alaka da malaman su suka hana abu, su suka bata abu, ba sa yi ne wasu. In masu 'yan siyasan suka ba cin kuɗin ake yi, su suka je suka bata mutane suna mala. Wallahi mala, yawa dan siyasa zai zo ya bada miliyan 2 akan zai renovating din waje, da kyar za a iya kashe masallacin 200,000, su kashe su ci kuɗin. In ka samu wani ma in ya kawo ma kenan, wani ya kawo kenan, a tsallaka wajen wani. A nan akwai masallaci da ake da ita masallacin nan, an yi zalunci a ƙarƙashin masallacin nan. Wacce ta fara ginin masallacin nan ta kashe kuɗi ya fi kusan miliyan 9 ko wani abu makamancin haka. A kan fa ita ba za ta bada kuɗin kafin ne a zo a saka. Kawai ta turo wakili ya zo ya samu ana noman shinkafa a masallacin. An cinye kuɗin.
Ba amma
An ko ginin iya harkos ne. An ce mata an gama, an rufe, an yi komi, an yi fenti. Kafin ya rage asa, ashe noman shinkafa ke a ciki. Ta ce a nemi wasu 'yan ƙungiya, wasu suka zo suka karɓa akan da su je su yi, su kuma suka mai da wajen ya zamo shago. Suka dinga zagaye kan masu kuɗi a garin nan, suka karɓi kuɗi akan su akan za a yi aikin, kuma ba su yi ba, su ma sun samu shago. Ka ji fa inda fa abin yake. Suka dinga zuwa su karɓi kuɗi a wajen wancan mai kuɗin, sai zo su kashe, su karɓi a wajen wancan, su zo su kashe. Ko bulok ɗaya su ma ba su ɗaura ba, bulok ɗaya ba su kara ba. Haka suka je suka karɓo kuɗaɗe a wajen masu kuɗi su suka ci. Ba shine magana da muke ba mala? Ha? Bakar zalunci. Wai mai addini ne zai yi wannan? To ka gaya mun ta ina yanzu da ka je ka samu wannan ka ce masa ana buƙatar sayan generator a wani masallaci, ya ɗauki wurin ya baka kai. Saboda an riga an ɓata sunan masu irin wannan.
Wani masallaci ma da aka shekara 10 tun da aka kai linta ba a yi komai ba.
Eh.
Aka zo aka yi launching ɗin kuɗi.
Aka tara kuɗin. Eh. Wani ya wuce da kuɗin.
A'a, ai saboda wancan a yau a je a nemo a cinye gobe.
Eh.
To da a samu sai wani sai aka ce, wani sai ya ce to ina kuɗin aka ke karɓi kuɗin.
Eh.
Sai wani ya zo ya ce mashin ɗinsa ya mutu.
Ya kaji ko?
Wannan kaza.
Wayan kuka karɓi kuɗi za ku yi aiki wa addini da shi. Shin kuɗin ku ne?
Ya ce ba mashin ba, ya ce.
Kwabo ba za a taɓa a ciki.
Shine za a zo a tara mutane a karɓi kuɗi da sunansu. Wai ka ji mutum na magana wai zai canja mashin, yana cikin kwamiti ɗin masallaci da kuɗin ba da aka karɓa. Malam, kuɗi aka je bawan wani bawan Allah fa ya je ba da kuɗi ma irin wa'annan miyagun yanci da addinin. Aiki ne wa marayu fa za a yi. Suka je suka karɓa kuɗin da za su sai kaya ne wa marayu da abinci za su yi a raba musu. Amma suka zo a cikin wannan kuɗin ya ware abin da zai ciyar da kansa, ya ware na 'yan kwamiti ɗinsa, abin da ya rage tukunna kafin ya fara aiki wa marayun da shi. Sai da ya ware nashi, ya ware na 'yan kwamiti ɗinsa. Yawa kuɗi ne an ba da naira miliyan 1. Ka zo wa ya kashin kanku kun ci 600,000, kuma an bayar wa marayu ne kun ci 600,000. Ka ce kai ba za ka shiga wuta ba, ka ce ba za ka shiga wuta ba, kai azzalumi ne, dole sai ka je wuta in baka tuba ba wallahi. Yawa to fa akan haka ba suke rayuwa malam. Ta yaya Allah ba zai jarabce su ba? Ha to dole Allah ya jarabce su wallahi tallahi. Kuma dole ƴan siyasan wallahi wasu su daina yarda da su. Ai shine magana da muke faɗa. Malamai kaso 80 cikin mutuncin su suka zubar wa kansu shi. Yawa tun kafin social media ya fara yawa, ofisoshin 'yan siyasa malaman ba sa zuwa ne? Zuwa ofisoshin mutunci ne ko rashin mutunci ne? Kafin nan suwa suke zuwa zo su mamaye masallaci kaman kuda idan ɗan siyasa na ginawa? Akwai faɗan siyasan da wallahi muna hira da shi, shi yake magana, ya sauka, yake cewa, ya ce wallahi lokacin da yake ginin masallacinsa sai da application fa yana ka san yana gina ministry, application aka dinga turo masa application. Mutane suna shigar da application ɗinsu wai in ya gama masallacin ya ba su. Sai ne irin rayuwa ne wannan? Wani irin rayuwa ne wannan mutane suke haka? Hidiman addini babu Allah a ciki kwata-kwata, ba ta ji tsoron Allah ba. Kowa duniya an mai da hidiman lahira ya zama neman duniya ake da shi. Kowa bai jin tsoron Allah, kowa cikinsa kawai ya sani. Wani irin rayuwa ne wannan malam?
Malam, akwai wani abin da ya faru da ni ma ba.
Malam, Allah ya sauke malam, bari mu tura karatu afuwan. Saboda mutane in ka bi nasu kullun taɗin su ma za ka dinga yi. Wallahi tallahi malam shine. To saboda haka shine babban bala'i shine a wayi gari mene mutum ya zauna tsakanin annahayu wa al'amru bil ma'ruf kawai yake yi. Tashi yana siya masallaci akwai yana fara jin an fara magana akan irin wayannan maganganun, kasan sun tsani magana ba sa so. Dan hanyar abincin sa da yake toshewa. Ce a mutane ba su iya sallah ba, ba su iya alula ba, sai ku zo ku yi ta cika wa mutane baki, ku yi ta maganganu. Kai in ba tsinan ne ba ne, kai shekaran ka 30 baka iya alula ba har yanzu. Har yanzu baka iya alula ba, shekaran ka 40. To ka je ka adu da Allah baka iya alula ba. Ka zauna sai yanzu mun zauna raba koya maka alula tukunna. Ka zauna, kar ka koya. Ka zauna sai an kafa kyamara tukunna kafin a koya maka alula. Ka zauna, kar ka je ka koya. Allah ya sauke. Saboda haka dole ana hada ɓangare biyu ne, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. To amma duk malamin da ya zamo da munafurci a ransa, so da yawa da aka ga yana gujewa inkarul munkar, ba ruwansa, saboda inkarul munkar yana tara abokan gaba. Allah ya sauke. Wa yastati'u an yatruka al jihad, mutun na da daman ya bar jihadi fi sabilillah domin ɗaukar karma Allah, Allah ya bashi dama. Yatruka bi istita'ati wa ikhtiyarihi, zai bari ne. Yatruku huwa bi istita'ati wa ikhtiyarihi, zai bar wannan ne da ikonsa da damansa da Allah ya bashi. Allah bai masa tilas ba. Wa huwa yastati'u an yaf'ala wa yastati'u an yatruka, yana da daman ya aikata, yana da daman ya bari. Yuqaddimu ala zina, zai iya tafiya wajen zina. Wa ala shurbil khamri, zai iya tafiya wajen shan giya ko wiwi. Wa ala akli riba, zai iya cin riba, ya je banki ya karbo riba bi ikhtiyari, da zabin sa. Wa yastati'u an yatruka riba, zai iya barin karɓar riba. Wa yatruku zina, zai iya barin zina. Wa yatruku muharramat, zai iya barin sabon Allah. Fa huwa bi ikhtiyarihi wa mashi'atihi yaf'alu hadha, duk wannan da zabin sa ne da matafiyarsa yake aikatawa. Wa kullu ya'rifu hadha, kowa ya san wannan. Haka ne yayi ko? Wal jabariyatu, amma masu aqidan jabariya, la yutabbiquna hadha fil kalam, hadha al kalam, ba sa Ba sa aikata wannan maganar su sashi a rayuwarsu. Alladhi qaluhu fi kulli al-ashiya, wanda suke faɗa dukkanin abubuwa. Falau anna ahadan i'tada an alaihim, da a ce wani zai musu ta'addanci, su da suke da aqidan cewa dan adam bai da zabi, to da zaka samu wani ya musu ta'addanci, darabahum, ko ya buge su, aw qatala ahadan minhum, ko ya kashe ɗaya a cikin su. Alaisu yutalibuna bil intiqami wal qisas? Ba suna zuwa su ce sai sun rama ba ko kuma sai an kashe shi ba? To me yasa ba su zauna ba su ce su jira Allah ya rama musu? Kaga akwai warwaran kai akan wannan. Yawa. Fa kaifa yutalibunahu wa hum yaquluna innahu mujbarun wa laysa lahu ikhtiyarun? Ta yaya da su nemi a hukunta wane dan yayi kisa, alhalin shi din suna ganin dan tilastawa ne ba dan zabi ba ne? Ayin su bari akan cewa kai Allah ne ya tilasta shi kisan ba shikenan ba? Amma sukan je su nemi hakkin su. Wannan ya gwada ƙarya suke yi. Wa haza min babi tanaqud, malam ya ce wannan yana babin warwaran kai. A maka laifi ka je ka nemi kisasi, amma kuma mene a da an zo ka ce Allah ne ya kaddara ka saba masa. Akwai warwaran kai a cikin wannan, akwai son zuciya. Malam ya ce aidan hum yatlubuna rizqa, in ka koma da ka samu suna neman arziki, suna fita nema. Wa yatazawwajuna, suna yin aure. Fa idza kanu mujbarina, in ya kasance su din yan tilas ne, kama ya kuluna, kamar yadda suke fada, to limadha yaf'aluna hadhihi al-af'al? Me yasa suke tafiya neman aure? Me yasa suke fita neman arziki? A wa yatlubuna ijad al-ashiya'i al-ma'duma, me yasa suke neman gyara abunda ya lalace? Abinda ya lalace su bari su zauna su gyara shi, su ajiye shi mana, su bari Allah ya gyara musu. Me yasa suke neman inganta abinda babu shi sai su kawo shi? Ai da ka kawo bulok kawai ka ajiye da siminti, ka jira kawai Allah ya gina maka. Zai yi mala? To yadda dole he ka tashi ka yi ginin nan, ka nemo mesin, ka nemo wa kafinta domin rafta ya hau, to haka ma dole he ka tashi ka yi ƙoƙari kafin ka samu aljanna. An gane wannan? Yawa. Fahum la yutabbiquna hadha al-madhhab al-khabis, ba sa ɗaukaka wancan matafiyan mimuni fi waqi hayatihim, a cikin fil waqi fi waqi al-hayati, a cikin rayuwarsu. Walidhalika yutalibuna bil intiqami wal qisasi, shi yasa suke neman ramuwa da ɗaukan mataki. Wa yatazawwajuna, suke aure. Wa yutalabuna rizqa, suke neman arziki. Fa hadha min al-qawl al-batil, wannan magana ne na banza. Wal iyazu billahi, muna neman tsarin Allah akan haka. Wa hadhihi natijatu al-i'timadi ala al-afkar, wannan yana zuwa ne sakamakon dogaro da tunanin kai. Duk lokacin da kace da ka ajiye Allah ka kama tunani da kwakwalwanka, to sunan ka bacacce. An gane wannan kenan. Malam ya ce wal uqulul mujaddadati aw al fasida, ko kuma hankali wacce ake sabunta ta, aw al fasida, ko kuma wanda ake mene ake wanda take gurbatacciya. Sai mutum ya ce a ai su yan zamani ne, dole akwai abubuwan da cikin addini ba su dace da wannan zamanin ba. Wal itimadu ala aqwalin wa ara'in nas, za su dinga tsayuwa akan suna dogaro da maganganu da ra'ayuka na mutane, bidun rujui ila kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ba tare da sun koma zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah ba. Kenan ashe mutum ya tsaya tsam ya dogara da hankalinsa, ya tsaya tsam ya dogara da tunaninsa, ya koma kuma duk wa'azinsa da tunatarwansa yana so ne ya ɗaura shi akan gamsar da mutane. Wannan ba tafiya ne akan hanyar Allah ba. Kun gane ai? Dole ya zama aikin Allah wa Allah ake, kuma wajensa ake nema. Aikin Allah ba a yi domin a gamsar da wani ɗan adam. Saboda wajibi ne dole matasa masu tasowa, dan ni su ne hadafina. Wayannan kan sun yi nisa, Allah ya keɓo bayi kawai. Yawa, sun yi nisa, ba sa jin kira. Yawa. Dole ne ku yarda cewa aikin da'awa wa Allah ake yi. Bayan wa Allah ake kuma, to aiki ne na bakin jini. Aikin da'awa aikin bakin jini ne. Yawa. Akan aikin da'awa Annabi Yahaya aka sare masa kai. Akan da'awan musulunci Annabi Nuhu, Annabi Yunus kifi ta haɗiye shi. Akan haka Annabi Nuhu ake daka shi a je a wurgar da shi. Akan haka aka yi jina-jina wa Annabi a Ɗa'if, jini tun daga kai har takalminsa. Dole ka san wannan. So kai kuma ka ce yau ka zo ne ka huta, ka yi yawo a mota, ka sha AC, wai har kana cewa wai yanzu wai kun yi injazi, yanzu lokacin hutu ne ya zo. Hutu? Baka mutu ba kake tunanin a da'awa wai hutawa za ka yi? Ai mai da'awa baya hutawa sai ya je aljanna. Ai hutunsa aljanna yake ai. Yawa. Allah ya samu dace. Malam ya ce saboda aka fala tanafi bainal ibaina al-imani bil qada'i wal qadri wa fi'l al asbab. Babu korewa tsakanin imani tsakanin hukuncin Allah da kaddaran Allah da kuma bibiyan asbab, hanyoyin da abun zai faru. Fa anta tu'minu bi anna ma sha Allah kana, kai imani da duk abin da Allah ya so zai kasance. Wa man lam yasha lam yakun, duk abin da Allah baya so ba zai kasance ba. Wala tu'attil al asbab, to amma wannan ba zai bata maka sabubbanka ba. Bal tatlubu rizqa, kakan tashi kaje ka nemi arziki, hanyar da zaka ci abinci. Wata tazawwaju, kakan nemo aure, da ya ka zauna auren ya biyo ka a daki. Wata talbu tijarata, kakan nemi harkan kasuwanci. Wa tas'a fil ardi, kakan fita doron ƙasa neman abinci. Tatlubu min fadlillah, kana neman falalan Allah. Haka ne. Wala taqulu a atamidu ala alqada'i wal qadri, baka cewa na tsayu akan imani da kaddara da hukuncin Allah. Fa in kana shay'un muqaddarun fa sawfa ya'tini, yaka ce in abun kaddara na ne ai zai zo mun har inda nake. Amma sai da ka tashi ka fita, ka kwanta a gadon baccin ka mana ka ce a in dai kaddara na ne, mai aikin gidan nan ko ban yi aikin mesin din ba zai kawo kuɗin ya bani. Hankali zai kama wannan malam? Ka kwanta mana ka ce a ai in dai kaddara na ne gonan nan ko ban nome ba, ko ban nome gonan nan ba, za ta yi ƴaƴa kuma zan zo in cire. Ka gani me zai faru. Yawa. Yace hadha la yaqulu aqilun, wannan mai hankali ba zai faɗi wannan ba. Hatta tuyuru wal bahaimu bi fitratiha, tsuntsaye da dabbobi ma halittan da Allah ya musu tazhabu tatlubur rizqa, sukan fita su fita neman arziki su yi kiwo. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah, da ku yi tawakkali da Allah mafi kyawun tawakkali, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ta gudu khimasan, takan waye gari cikin ta ba komi, wata ruhu bitanan, kafin yammaci cikin ta ya cika. At-tuyuru lam taq'ud fi awkariha, su ma tsuntsaye ba su zauna a cikin gidajensu ba. Al-aukar shine al-ushu, gidansu. Fitratuha taqtadi annaha tataharraku wa tazhabu litatabar rizq, halittar da Allah ya musu suna gwada cewa su motsa su fita domin neman arziki. Ta gudu khimasan, sukan wayi gari cikin su ba komai, ai fi sabahi da safi, wa taruhu fil masa'i bitanan, ai shab'a, sukan dawo da yamma sun cika. To kaga kai ka koma ka je ka zauna wannan bai ba. Shi yasa Umar da yake shi ya fahimci wannan, wayanda suke zama a masallaci ba sa fita sana'a, in rana ya fara hawa Umar da sanda yake shiga masallaci. Ka san shi da aikin da gaske yake yi, kawai sai dai ka ji an rufe ka da duka, sai fita. Za ka zo ka zauna ka ce wai kana jiran wai Allah ya ba ku mu samu ba. A'a, wannan ba aikin musulmi ba ne. Allah ba ku mu samu, Allah ba mu mu ba ku, yawa shine Allah ba mu mu ba ku shine daidai. Amma Allah ba ku mu samu, a'a, wannan kaskanci ne. Kuma mummunan kaskanci shine a ce malami ya ɗauki wannan. Malami ne yake zaune, shine ko dan kanzo, shine mai mene, Allah ba ku mu samu. A an saba lamba. Eh, an saba lamba. Shi yasa gaddawan da suka shigo cikin sunna, gaddawa yan gaya da suka shigo cikin sunna suka bata tafiyar sunna da roƙo.
Kaga dole akwai buƙatar mu wanke musu kwakwalwansu. Ƙauyawa, ƙauyawa masu tsoron talauci wanda suka shigo cikin sunna, suka zata an shiga sunna azurta kai ake yi. Eh, to kaga dole mu wanke kwakwalwansu. Sunna ba kayan neman kuɗi ba ne. Eh, ba kayan maula ba ne. Tafiyar sunna ba tafiyan azurta kai ba ne, tafiya ne na karantarwa. Shi yasa Sheikh Mahmud Gumi duk abin da zaka ɗauka ka gan shi da littafin sa. Da littafin sa yana karantarwa, aikin kenan. Sheikh Jafar in zaka kalle shi ka gan shi da miri da littafi a gaba, kawai karantarwan ake. Albani Zaria da littafi ana karantar da wannan littafin, za a ce wannan littafin ya zo a cikin littafi kaza, juya kai ka ɗauko mun littafin na kaza. Wa baka gane karatun ba malam? Yawa, aikin su karantarwa ne ba maula ba. Yawa, amma malaman gaya, malaman gaya, malamai gaddawa, malamai yan sari. Eh, malamai yan sari. To aikin su shine mene? Ya za a ci abinci. Eh, shi yasa ka guji gaddi, gaddi, ba kauye gaddi da ya shigo yunwa, ya shigo da shi binni, yunwa. To har abada shi fa gani yake yi kaman kullun zai koma gaddancinsa ne. In babu shinkafa, yana ganin shinkafan gidansa ya zama gwangwami biyu, to hankalinsa a tashe yake. Sai ya sunkuya, sai bara. To Allah ka raba mu da sharrin bara. Eh, Allah ka raba mu da sharrin bara. Saboda haka nasiha zuwa ga gaddawa, gaddawa na cikin sunna, a wanke ƙwaƙwalwa. Tafiyar sunna ba tafiyan bara ba ne. Tafiyar sunna ba tafiyan maula ba ne. Tafiyar sunna tafiya ce da take so in an ganka a ƙofar gidan mai kuɗi, to ka zo sayan gidan ne. Yawa, da an ganka a ƙofar gidan mai kuɗi, to ba bara ya kai ka ba, ka zo ne cinikin gidansa. Yawa, to wannan shine daidai. Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da halin gaddanci. Wannan kenan. An ji wannan? Malai ce fala tanafi bainal imani bil qada'i wal qadar. Babu korewa tsakanin imani da Allah da hukuncinsa na kaddara wa fi'ilil asbabi da kuma riko da sabubba. Inama yaqulu hadha al jabariya, wanda suke faɗan wancan magana na banza yan jabariya ne. Walakin al asbaba la tastaqillu bi ijadin natija, sai dai wannan sabubban ita kadai ba ta takaituwa da samun sakamako. Inamal musabbibu huwa Allah azza wa jal. Me samar da abun shine waye? Allah maɗaukaki. Raddan alal qadariya, wannan kuma raddi akan yan qadariya ne. Yawa, kuma sai su ce a'a, ai sakamakon ko ka je babu wanda ya isa maka sai Allah. Eh, amma dai ba ce ka zauna ba ai. Fala naglu fi isbatil asbabi kal qadariyya, ba za mu kauce iyaka ba wajen tabbatar da kaddara kamar yan sababi, yan mene, yan qadariya ba. Wala naglu fi nafi ta'siriha, ba kuma za mu kore tasirin kaddara ba mu zama yan jabariya ba, kama taqulul jabariya, kamar yadda yan jabariya suke faɗa. Fattikhazul asbabi amrun matlubun, saboda haka riko da sabubba al'amari ne bukatacce samamme. Qala ta'ala, Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah. Sai Allah ya ce ku nema. Allah ya ce wabtagu min fadlillah, ku nemi falalan Allah. Wallahu amara bis salati was siyami wa amri bi ta'at. Allah madaukakin sarki yayi umarni da sallah da azumi, kuma yayi umarni da biyayya wa Allah. Wa hadha min fi'lil asbabi, wannan sabu aiki riko ne da sabubba. Wa naha an asbabi sharri, yayi hani da sabubban sharri, kal kufri, kaman kafirci, wal ma'asi, da sabon Allah, wal fusuki, da fasikanci, duka Allah ya hana. Falaysa ma'ana al imanu bil qada'i wal qadr an tu'attila al asbab. Ba wai ma'ana na cewa kai imani da kaddara ba da hukuncin Allah shine ka bata sabubba ba, a'a, bal tamdi fi talabiha, abin da ake so shine ka wuce ka ci gaba da neman ta, mal imani, tare da imani a cikin zuciyanka, bi annahu in kana Allahu kataba laka shay'an sayatika, cewa idan Allah ya rubuta maka wannan abu, wannan abun zai same ka. Walakin la ya'ti laka shay'un wa anta jalisun, sai dai ya kamata ka sani wannan abun ba zai wazo maka kana zaune ba. An gane magana? Labudda an taf'ala al-asbab, dole ne sai ka aikata sabubban. Ba za ka zo ka kawai kaga ciyawa sun fita sun zaunu sun cicciru ba, dole sai ka sa mene? Sai ka sa fatanya. To amma sa fatanya abin da zai ciyawan kuma su mutu bayan ka sa musu fatanya, waye da kashe su? Wani aikin Allah ne. Kana iya kawar da su in Allah ya so, kuma sai ka zo ka samu in ruwa ya dake su kuma su dawo. Ba na haka ba? Yawa, musamman ciyawan me?
Akwai ciyawa nan da kuke faɗa, Malam Sufi, mai ƙarfin nan. Kiri-kiri ko? Kiri-kiri bayan shi akwai wani ciyawa ma wanda ruwa na masa duka ɗaya zai sake tashi. Eh, suna nan da yawa. Ka gani? To amma dai ka cire ayin kana so noman ka yi kyau. Haka ne? Kuma sai ka kula da gonan. Sai ka kula. To dole an yi riko da asbab kuma sai a dogara ga Allah. An gane wannan? Malam ya ce walihada qala, saboda haka ne, walihada qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uk, ka doge akan abin da zai amfane ka, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da ka tashi zaka yi shi, malam, ka yi da gaske. In noma zaka yi, ka yi da gaske. In karatu zaka yi, ka yi da gaske. In neman kuɗi zaka yi, ka yi da gaske. In addini zaka yi, ka yi da gaske. Ina fata an gane. Duk abin da zaka yi, ka yi da gaske. Wasta'in billah, sai ka nemi taimakon Allah. An gane? Ka tashi neman kuɗi, ka nemi kuɗi da gaske, amma ka dinga yi kaman yanzu yanzu da ka mutu. Dan da ka iya fita neman kuɗin kuma mota ta kashe ka hanya. Sosai. To in ka tsaye zauna kana neman kuɗin ne kaman ba za ka mutu ba, to sai ka je ka mutu a hanya, da yayi rana ba kai sallah azhar ba. Kaga taka ta same ka. Amma idan ka zauna kana neman kuɗi kaman yanzu yanzu zaka tafi, to akan hanyar neman kuɗin zaka ce a tsaya a yi sallah. Kaga ce a nan nan ne ina so mu cimma kasuwan nan kafin mu je mu yi azahar a can. To ana haka za a yi accident kanka yi fita. Allah ya kiyaye. Yawa. So ka duba kaga duniyan nan, kowa so da yawa Allah ya sa masa hanyar tafiyarsa. Amma so da dama zaka ga man shabba an shay'in shayyaba alaihi. So da yawa mutum abin da ya saba kai yake mutuwa. Za ga malamai sai kaga Allah madaukakin sarki ya taimaki mutum a karantarwa zai mutu. Yawa. Wanda ya saba da sallah, ko wani bawan Allah a nan Jahun, har ana masa lakabi da wa mutanen sallah kullum. Da Allah ya tashi masa kyauta, mutanen sallah, a masallaci ya mutu, an yi mene, an yi sujada, ya mutu a masallaci. Akwai wani ma ya kai shekara 2, ranar Juma'a an yi sujada a ranar Juma'a a masallacin da yake wajen Nasarawan nan, ranar Juma'a ya yi sujada, aka dago ba shi ya mutu. Kowa ya shaide shi wajen yawo da duma. To haka Allah yake kyautansa. Kamar yadda wata a satin da ya gabata, sati 2, ta mutu a gidan gala. Dama sana'anta kenan. Eh, a gidan rawa. Kuma sai mu zo mu ce ta mutu tana karatun Qur'ani mala. A ba zai yiwu ba. Kin mutu ne a gidan gala, haka za a faɗa. Kuma wallahi zai biki har lahira, wallahi sai ya biki. Wallahi sai ya biki. Kana so a ce ka mutu a rufe babinka? To kama hanyar ƙwarai. Yawa. Duba ka gani wanda yake wa'azi, so da yawa Allah ya kan karɓe shi akan hanyar wa'azin ne. Yawa, mutumin banza Allah na karɓar sa akan hanyar banza. Dan kasuwa ƙarshe a hanyar kasuwancin zai mutu. Yawa. Direba ƙarshe mota ne ajalinsa. Haka ne. Dan acaɓa ƙarshe acaɓan ne za a dagargaza shi. Yawa. Haka ne. So da yawa haka ne. Yawa. Manomin da ya zauna ba addini, baya koyan addini, to ƙarshe kwankwasansa zai mutu. Eh, fatanya zai cinye bayansa. A haka kuma zai zo ya taru a ɗaki. Ba addini, kuma yanzu bai sai noman ba. Kuma arzikin bai samu ba. To haka ne. Shi yasa kada ka sake neman duniya ya sa ka manta da hidiman addininka. An gane wannan? Yau duk abin da ake ka dinga tafiya kana waige, ka dinga tunawa da addininka. Ana tafiya ana tunawa da addini ne tafiyar da ake, in ba haka ba wallahi za ka yi mutuwan tsaye. Dan siyasa ƙarshe siyasa ne ajalinsa. Haka da ka je ka gani. A bangan siyasa za a je a kashe shi. Dan wiwi ƙarshe yan drugs ne ajalinsa. Haka ne. Dan bangan siyasa ƙarshe a nan ne za a zuwa mai ne a soka mar wuka ya mutu. Haka ne abin yake tafiya. Tsaraka ka kama hanyar da zai fishe ka, kama hanyar addini. Ka zamo mai addini. In baka zama mai addini ba, to ka zama mai ba da tallafi da gudumawa wa addini. An gane? Yawa, harkan masallaci na cikin anguwa ka dinga shiga. Harkan marayu na anguwa ka shiga.
Kar ya zama kullum kai kana baya, ana magana ka ce kai babu ruwanka, kai baka shiga harkar mutane. Ta ana taimakawa marayu a anguwa babu kai. Yawa, wani gidan wani an yi mutuwa ana neman a tallafa. Dan mu ne ya kamata mu tallafa, ba wai mu je mu cinye abincin gidan ba a zaman uku ba. An gane ai? Yawa, an zo ana magana to an yi rasuwa a gidan a wajen a gidan makwabtan ku a wannan din wani. Da buƙatar mu tallafa wa iyalan gidan, ko suna da shi ko ba su da shi, hakki ne a kanmu a matsayin mu na musulmi. Annabi ya ce isna'u li ali Jafar da'am. Annabi ya ce ku shirya abinci ku kai gidan Ali Jafar domin mai kafkuwa ta afkuwa gidan. Isna'u, annabi ya ce ku je ku shirya abinci. Kaga alal aqalli a ce wannan fi'ili amri din tufidu maza annadab, tana tabbatar da mustahabbanci. So ya zama hukuk akan ka na mustahabbi. To za ana magana za a tallafa wa marayun anguwa babu kai, kai baka kaunan 500 ɗinka ko 1000 ka ya shiga, kuma ka san an hada da kai ne. Dan wata rana da ka mutu ne wa ƴaƴanka za a kai, to baka shiga kuma ba za a yi da kai ba. To ana haka kafin ka yunkura shikenan kai ma wata rana ƙasa ya bi kanka. Yara yanda kake kin taimakawa yara marayu na cikin anguwa in sun mutu, kayan sallan su babu ruwanku, kowa na ta kansa, ƴaƴansa ya sani. Kuɗin makarantansu babu ruwanku, wani makaranta suke ba ruwanku, kun kai su makaranta ba ruwanku, yaya suke babu, duk ba ruwanku, kowa ƴaƴansa ya sani. To wata rana za zo kan ƴaƴanka su ma ba su ma shi ma wancan makwabcin babu ruwan shi da su. Shi yasa duk abin da ka yi na taimako kanka ka yi wa, kanka yake komawa. In ahasantum ahasantum li anfusikum, inji Allah. In kuka kyautata kuka tallafa wa marayu, to kana tallafa wa kanka ne. In ka agaza, wala kana agaza wa kanka ne. Alheri danko ne malam, alheri danko ne. Wallahi ko wani abu da ya taba faruwa, alheri danko ne malam. Karkare na alheri duk ƙarancin sa, na rantse maka da Allah. Wannan abun ya jima yana bani mamaki da ni ya faru. Lokacin ina zama a Santaral, zan yi zaman kasuwanci a Santaral. Lokacin ina sai da wayoyi a wajen. Within 2010, 2009 to 10 haka. Akwai wani masallaci kusa da masallacin shehun garin nan, ta nan ɓangaren. Masallaci ne ga na Shehu ga na ɓangaren nan, su ba yan dariƙa ba ne. Tsallake wajen masu keken nan. Wani bawan Allah ya zo wajen yana neman taimako, tafiya ce ta kama shi. Yana neman taimako. Ko ka san an riga an bata sunan mutane, da wanda ya zo da gaskiya, da wanda ya zo da ƙarya, duka kusan sai a ɗebe su a matsayin maƙaryata. Saboda mene? Mutane sun riga sun ɓaci da ƙarya. Ya zo kuɗin mota ya yanke masa. Ya ce shi matafiyi ne, kusan har Kebbi zai je kan iyaka can. A Kebbi ma ba cikin gari yake ba, ga kuɗi ya yanke masa. Ce kuɗi ne ya ɗan yanke masa da Allah yana neman cikon kuɗin mota naira 2,700. Sai ya tsaya a wajen yana neman taimako. Hirgir sai ladanin sai ya tashi sai an tare shi ce masa fita. Sai mutane da yawa muna kallon mutane da yawa a nan wajen, mu ba mu abin nan, kana son taimakon ka tafi can tasha ka je kai. Sai ransa ya ɓace ya fito da buhunsa. Ya tsaya. Sai na same shi. Sai nake ce masa kai haƙuri malam. Nace tsakaninka da Allah tafiya da kai? Ce wallahi tafiya dai. Yace in ba kaddara ba me ma zai hada shi da maganar neman 2,700 a nan wajen? In ba kaddara ba. In ba kaddara ba me zai hada shi da neman 2,700? Ya na ɗauki kuɗin sai na bashi, na ce Allah ya kiyaye hanya. Muka yi magana da shi, ya ce mun dan Kebbi ne shi, yana can kusan kan iyaka ne. Ya ce to Allah ya kiyaye. Shikenan ya tafi. Yana zo na samu mutum ya nake ce masa kaga idan har ba za ka taimaka wa mutum ba, to ka katange mutane akan su taimaka masa, wannan ba daidai ba ne. In ko ƙarya yake yi ka bashi ya je da halinsa. Kada a zo mutum na neman taimako a masallaci, kai ba da ka bayar ba, kuma ka tashi ka ce wai kar a taimaka masa. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ka san tsananin da ya shiga. Akwai mutumin da ƙaryan zai yi akan tafiyan ne, amma matarsa ce a asibiti, baya so ya fasa sirrinsa. Sai ya zo ya gaya maka cewa matansa ne bai da kuɗin kaza, bai da kuɗin kaza. A'a, sai ce maka halin tafiya ne, dan Allah ku taimake shi kawai.
Da ka bashi kuma zai je ne je ya biya bukatarsa. Kaga baka sani ba. Yawa, ya shiga matsatsi na rayuwa ne, baka sani ba. Akwai makaryatan suna nan, su ma suna nan. Ka san wani aya, abin da ya faru wanda ya bani mamaki din shine, wallahi lokacin ina Kwatano na dawo wani shekara, na dawo a mota, ina dawowa sai na biyo ta bodan Tsamiya, na shigo, sai canji na sefa da ya kamata in yi na naira ban yi akan iyaka ba, kuɗin da ke hannuna sai ya ƙare na canji, sai kuɗin waje. Na wuce Jega, akwai wani ɗan ƙauye a wannan tsakanin wajen, a wajen sai na neman mota zan abin nan, na tsaya na yi sallah, na duba sai na ga duk kuɗin da ke jikina kusan ya ƙare na canji, sai kuɗin waje. Na tsaya na yi sallah, ga kuma tafiya, kuma ba sa canji a garin. Kaga kaddara, kaga kana riƙe da kuɗin da ba zai ma amfani ba ko? Wallahi in gaya maka wani ikon Allah, ashe wannan ƙauyen, wallahi ƙauyen wannan mutumin ne. Wannan mutumin wanda muka taba da shi a santaral ɗin dai, ashe garinsu ne. Na tsaya na yi sallan azahar, na zagaya ina duddubawa, na zago jikin wani zana ban mantawa, kawai ki ci sai muka haɗu da shi. Ya ce mun, a'a malam, ya ce mun kaman kai ne wane ko? Na ce kaman kai ne kaza a Bauchi. Na ce masa eh, ƙwarai da gaske. Ce mu me kawo ka garin nan? Na ce masa wallahi tafiya ne, na fito Kwatano na biyo ta nan. Muka gaisa da shi, ya ɗauke ni muka je har gidansa, matansa uku ya fito da su, muka gaisa da su. Yana jan mota, direba ne, ashe kaga wani ikon Allah. Muka gaisa da shi, na rantse maka da Allah malam, alheri dan kori. Yake gaya mun, to lafiya daga kana ta zagaye zagaye? Nace masa ai na zo na tsaya ne na yi sallah masallacin nan. Abin da yake faruwa shine ni ma ban ankare da cewa kuɗin ma jiki ne ya kare ba, ashe ga kuɗin yana da su amma kuma ba su amfani ba. Da ba wanda zaka ɗauka a ƙauye ka ɗauki wani kuɗi ka bashi dai ma kalle ka ne. Shine ya ce ma ba a canji a nan, ai dole sai dai in ka tafi tasha ko ka je kasuwan Kebbi ko kuma Sokoto. Yawa. Ka gaisa da shi, muka zauna muka yi abin da ya ce min za ka kwana, ce masa ba zan kwana ba gaskiya, wucewa zan yi. Ya ɗauko ni tun daga nan muka zo har cikin Sokoto tare da shi. Ya karɓi kuɗin ya je ya canjo mun. Bayan ya canjo mun ya haɗa ni da abin nan ɗinsa, shi motan da muka shiga na ƙaninsa ne. Ya sa ƙaninsa ya kawo ni har Kaduna, lokacin da tsaya Kaduna tukuna kafin ƙaraso Bauchi. Kaga wancan alheri shine ya bi ina, ya bi ni har can. To kaga inda shi da ladan nan suka haɗu fa zai kalle shi. Yawa. Wallahi yayi mun hidima, ina tsammanin ta fita 10,000 wannan mutumin akan 2,700. Ka gani? Sadaka in kaga mutum ya zo na neman taimako mala, in za ka iya taimaka masa ka taimaka mishi. In ba za ka taimaka mishi ba, kar ka tsaya kana zagin sa ko ka hana a taimaka masa. In ka san ya mai da bara sana'a ne, ka masa nasiha, ka ji tsoron Allah, bara ba sana'a ba ne, ka ɗauki 500 ka bashi ko 1,000 gwargwadon abin da kake da shi. Dauka ka bashi, ka dogara ga Allah. Saboda haka karkare na alheri. Yawa. Ni dai na ga aya sosai wallahi. Na ganta. A ƙasa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim kenan hatta yatabayyana lahum annahu haq. Shine. To saboda haka karkare na alheri duk ƙarancin san kaga mutum na cikin damuwa da kunci, in zaka iya taimaka masa taimaka mishi gwargwadon abin da kaga zaka iya ka taimaka masa da shi. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Zai bi ka har inda kake, watan wata rana kanka zai dawo. Yawa, kanka zai dawo. Allah ya samu dace. Akwai wani bawan Allah ya rasu, Idris mai makarantar Climax na kasan ya shahara da eban marayu da taimaka musu da yin karatunsu da wani ne. Shine Sai wani lokaci muna taɗi da shi, yake na coordinator Arabic a makaranta. Yake ga mai cewa ko wani lokaci yana yawan tafiye-tafiye, shi ma ya tafi Nijar ne, ya je ya sayo raguna. Wala wani yaro da ya zo yi karatu ƙarƙashin karatu na marayu da ake a makarantarsa a nan, ya tallafa masa ya gama NCE ya tafi. Ya tafi, ya koma garinsu, ya je ci gaba da harkoki. Shi yana cikin harkokinsa ya koma kuma ya zama immigration babba. Shi ya ebo raguna, ya tsallake kan boda ta ina? Ta Nijar, ya shigo kan 'yan Najeriya. Ya zo ya kicibus da su. Don ruwan kansa ya ƙare. Wallahi ga wannan yaro a majansa yi karatu a nan. Yana cikin mutanen da muke alfahari da su a Bauchi State, wanda suka taimaka wa yara masu ƙananan ƙarfi, yara da iyayensu ba su da ƙarfi da marayu, wanda ni kaina wallahi ban san yawansu ba. Ni kaina ban san yawan yaran da na kai masa marayu wanda ya sa su a makarantar ba. Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin shekarar nan. Ina jin bai fi wata 4 ba ko wata 3 da rasuwa. Yana cikin mutane kawadir da muke alfahari da su a jihar Bauchi wajen tallafa wa ilimi. In yaro ne aka zo zai yi NECO, ya samu maraya ne, yana iya ce muku ku je ku familin ku bubbuga ne a nemo wani abu kawai, ko rabin kuɗi aka kawo zai bashe yi, shi zai cika masa sauran yayi NECO waye. In dai akan maganar ilimi ne, sai inda ƙarfin sai kare. Bayan ya gama kuma zai ce to ga NCE ka zo ka shiga, kamar yadda malam yake yi. Malam Idris ma, Allah ya masa rahama, yana irin wannan. Akwai form da yake warewa zalla na marayu da masu ƙaramin ƙarfi kawai a makaranta, ce su zo su. Marayu nawa aka mutu aka bari a makaranta? Kusan marayu mutum 200 a makarantar malam wanda suke karatu. Wannan shine abin da zaka yi wa al'umma su amfana, shine abin da zaka bari society ta ginu. Kowa na ba da tallafi gwargwadon abin da zai iya. Ba ka zamo Mr. Handama ba, kai kawai kanka ka sani ba. Yawa, so dole ne mu gyara mu'amalar mu. The same kaga akwai Dr. Usman mai Al-Ihsan, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi accident a nan hanyar Ningi. Kusan in ka koma kana bincike, in bai taimaka maka ba, za ka samu ya taimaka ma wani dan uwanka. Duk lokacin da aka zo asibiti, a lokacin da CS ya yi tsada, matasa sai ka biya 100,000 a yi CS wa matanka. Gashi nan yadda ka ga matashi ya zo kofan asibiti na kuka, sai dai bai samu labari ba. Zai ce ka kawo ta, ka zo da abin da kake da shi. Ko 30,000 ka ajiye zai CS wa mace. Mace in aka kawo operation baka da lafiya, appendix ne ka da kai, ko 10,000 ko ka ajiye zai maka. Rayuwar ka yake ƙoƙarin cetowa, ba kuɗi ne a gabansa ba. To kaga wayannan irin su ne al'umma take buƙata. Ana haka Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Zan ce mutanen kirki ba su cika jimawa ba. Shine wallahi mutuwansa ya girgiza mutane da yawa, amma waɗanda suka san shi sun sani. Mutane da yawa sun tabu. So irin wayannan idan suna tafiya a society, ina gurbin su? Waye zai cike gurbin? Shin halinka irin nasu ne? Shin kana ƙoƙarin kamanceceniya da irin su a matsayinka na likita? Matsayinka na likita, matsayinka na ɗan sanda, matsayinka na soja, matsayinka na civil defense, a wajen aikinka, a sakatariyarku, a ministry ɗinku, me ka yi wa al'umma? Ya kai wajen gidansu? Bai ka bari wanda 'yan baya za su amfana? Bai ka bari? Damuwarka ka tara kuɗi ne, ka yi kuɗi. Damuwarka ka hau mota, damuwarka ka gina katafaren gida, ka ɓata. Wannan ba shi ba ne, ba shi ba ne. Duk motocin da ka tara, duk gidan da ka tara, ƙaramin lokaci za a manta da kai kana mutuwa. Saboda ka tuna, yayin da aka dama kunu ko aka siyo nono, siga akan nema a saka don ya kara wa mene? Wa nonon zaki ko? To da zaran an fara shan nonon, sigan ake yaba ko nonon? Da zaran an fara shan kunun, kunun ake yaba ko siga? To misalin ka kai da ka tara dukiya, kai siga ne.
Eh, kai siga ne a cikin kunu. Kana mutuwa kai za a koma ana tunawa, ko kuma bazaurin da ya gaje gidan, ko yaran. Kai ka gina gidan ba fa ba dinga ce gidanka ba, sai a ce gidan su wani ɗanka. Tun daga nan aka fara fahimtar lissafi ya kunce maka. In kana da ɗa mai sunan Abba, ba za a ce gidan wane ba, sai a ce gidan su Abba. Sunanka ya ɓace kai, saboda kai siga ne, zaƙi ne kawai, kai fentin kai ka gina. Amma gidan wa dai gaji? Mata da yaran ne. In baka da yaro ma, bazauri bayan ka mutu shi zai zo ya kwanta a gadon matar. Motar da ka bari shi zai koma yana hawa. Kai har kayan kan kai wasan ka bari sai ya koma yana sawa. To ina mafita? Mafita shine injas, gina abin da zai amfane ka a duniya da lahira, bari wa society abin da zai amfane su, gina al'umma, sauke hakki da sauke nauyi. Abin da muke so 'yan Najeriya su koya kenan. 'Yan Najeriya, daga shugabanninmu har talakawanmu, ba mu san muhimmancin sauke nauyi ba, ba mu sani ba, ba shi da muhimmanci a wajenmu, daga talakawa har masu kuɗi. Kai har wasu malamai ba su san muhimmancin sauke nauyi ba. Dan inda sun san muhimmancin sauke nauyi, ba da su bari ana zalunci suna kallo ba. Talakawa ba su san muhimmancin sauke nauyi ba, shi yasa suke barin matansu da yunwa. Mata ba su san muhimmancin sauke nauyi ba, shi yasa ba su riƙi aure da sanin ya kamata ba. Da dama mu ba mu san girman sauke nauyi ba, ba mu sani ba. To shi muke bukatan a koya mana. Ka shiga cikin makarantunmu ka gani, primary school na gwamnati, ka je ka yi kallo. Ba a san muhimmancin sauke nauyi ba. Malaman ba sa zuwa, ko ana zuwa ana biya, amma kuma sai su zo su zauna su yi ta taɗi. Ba su san muhimmancin sauke nauyi ba. Ba wanda ya kai su zagi in ba ya albashi ba, kuma ba wanda ya kai su zalunci da zaluntar 'ya'yanmu. Haka ba ke rayuwa, malam. Ka je secondary school, ka je ka gani, yaro ya gama SS1, SS2, SS3, bai bambance tsakanin com da chem da coming. Ina malaman? Suna nan suna taɗi a mini a staff room. In ba ya albashi ba, su ne suke fara wuhu a cikin gari. Su da su je su yi alƙunut, ba yi albashinsu ba, ba musu albashi ba. Amma kuma ba wanda ya kai su zalunci. Ba sa koyar da yara. Me yasa? Ba a san muhimmancin sauke nauyi ba. Ba sani ba, ba sani ba, malam. To ina za mu rayu a haka? Kowa bai san hakkin ɗan uwansa ba. Ɗan sanda bai san muhimmancin sauke nauyi ba. Ya zalunce ka, shi da aka ce kare hakkin ka, to zalunta ka zai yawa. Ya saba wa dokan ƙasa, ya saba wa dokan Police Act and Conduct, ya saba musu, ba ruwansa. Muhimmancin kawai ya za a iya rayu da aljihunsa. Road bai tsaya kan aikinsa ba, BIO bai tsaya aikinsa ba. Motoci suna kan kashe mutane, wai ayi alfarma. Mutum ya ibo mutane, mota ba duba lafiyanta ba, taya ba mai kyau ba, motan ba lafiya ba, burki bai ishe shi ba, laina ba a gyara ba, ya je ya kashe mutane. Kai kawai ya baka 5,000 ko 2,000 ya wuce, zai je ya kashe mutum kuma takwas, ba ruwanka. Ba san muhimmancin sauke nauyi ba. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki, malam, shine rayuwar da muke ciki. Sadaka dole muna bukatan garan bawul, muna bukatan gyara, muna bukatan gyara wallahi. Kuma gyaran nan, change zai fara ne from you and me. Shine change begin with you and me. Canjin sai ya fara da ni da kai tukunna. Amma haka za mu je, wallahi za a jima a ƙasa. Yawa, saboda haka kowa ya koma ya sauke nauyin kansa. Amma 'yan Najeriya ba mu san muhimmancin sauke nauyi ba, da daman mu ba mu sani ba. Yawa, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Mu je wannan kenan. Malai ya ce wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Sai ya ce wala ta'jaz, kada ka gajiya. Wa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka, fala taqul, ka ce law anni fa'altu kaza wa kaza, da na aikata da kaza da kaza, lakana kaza wa kaza, da kaza da kaza ya faru. Karka aikata haka, karka faɗa haka. An gane? Karka faɗa haka.
Walakin ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala, qaddaran Allah ne, abin da Allah ya so shi yake afkuwa. Fa anta taf'alu sababa, kai za ka yi riko da sababi ka aikata. Fa in hasalatin natija, idan sakamako ya samu, falhamdulillah, ka gode wa Allah. Wa in lam tahsul natija, idan natija bata samu, fa innaka tarda wa tusallim anna Allah ma kataba laka shay'an, to yaka mika wuya, Allah bai rubuta maka hakan ba ne. Fa hadha alhadith wadihun fi fi'l al-asbab, wannan hadisin yana nuni akan me? Yana fayyace magana akan sababba. Wa annahu laysa ma'ana al-iman bil qadari wal qada'i ta'til al-asbab, ba yana nufin cewa imani da kaddara tana da imani da hukuncin Allah tana bata sababba ba. Aw anna fi'l al-asbab, ko kuma riko da sababba ko aikata shi sakilu bi ijadin nata'ij, shine yake takaituwa akan sakamako ba. A'a, kama ta qulul mu'tazila, kamar da mu'tazila suke fada. Bal abin da yake tabbatacce shine al-asbabu yaf'aluha al-abdu, sababba bawa yakan aikata su, min ta'atin, na biyayya, aw ma'asiyatin, ko sabo, wannan nata'ij bi yadillah, amma sakamakon hannun wa yake? A hannun Allah yake. Huwa alladhi yurattibu an-nata'ij, Allah shi yake jeranta sakamako, wal musabbabat, shine yake gyara sababba, ala asbabiha, akan hanyoyin su da aka bi. Wannan kenan. Malam ya ce khamisan, na biyar, al-imanu bil qada'i wal qadari, imani da hukuncin Allah da kaddaran Allah. Al-imanu bil qada'i wal qadari, imani da hukuncin Allah da kaddaran Allah, lahu fawaidun azima, yana da fa'idodi masu yawa. Al-fa'idatul ula, fa'ida ta farko, hiya a'azamuha, ita ce tafi girma. Hiya a'azamuha, ita tafi girma, istikmalu arkanil iman, cika rukunan imani. Faman jahada al-qada'a wal qadari, duk wanda ya jayayya akan hukuncin Allah da kaddaran Allah, fa in lam yastakmil arkanil iman, ko da bai cika rukunan imani ba, allati fassaraha annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu, lalle shi, lam yastakmil arkanal imani, bai cika rukunan imani ba in yayi jayayya akan kaddaran Allah allati fassaraha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya fassara al-iman biha, dole imani da shi, an tu'mina billahi, ka imani da Allah, wa malaikatihi, malaikunsa, wa kutubi, da littattafansa, wa rusuli, da manzanninsa, wa tu'mina bil qadari, ka imani da qaddara, khairihi, alkhairinsa, wa sharri, da sharrinsa. Al-fa'idatu thaniya, fa'ida na biyu, anna al-abda yamdi wa la yastaslim lil awhami wal khawf, lalle bawa yakan gudanar da al'amarinsa, ba zai miƙa wuya wa rudu da tsoro ba. Wa inma yamdi wa yaqul, ya kamata ne ya gudanar da al'amarinsa kuma ya ce ma qadara Allahu, abin da Allah ya kaddara, fa innahu sayakunu, zai kasance. Jalastu, na zauna, aw lam ajlis, ko ban zauna ba. Walihada haka Allahu an halil munafiqina, kama haka ne Allah ya hikaito maganar munafikai yawma Udin, a ranar Udu, kala ya ce wa alladhina qalu li ikhwanihim, su da suka faɗa wa ƴan uwansu, wa qa'adu, kuma suka zauna, law ata'una, suka ce da kuma na biyayya mun zauna tare, ba kutulu, da ba kashe ku ba. Allah ya ce qul fadrau an anfusikum al-mauta, to ku tun kuɗe wa kanku mutuwa kuma, in kuntum sadiqin, kuna da gaskiya. Falaysa al-julusu fil buyuti yamna'u min al-mauti, zama a gida baya hana mutuwa. Walaysa al-khuruj lil haji lil jihadi yuqi'u al-mauta, fita jihadi kuma baya saka mutu, aw yajlibu al-mauta, ko ya jawo mutuwa, idza lam yuqaddiruhu Allah, in Allah bai kaddara ma ba, wa huwa sababun, shi sababi ne. Walakin idza lam yuqaddiruhu Allah fala asra wala natijata lahu, idan Allah bai kaddara maka ba, to babu gurbin sa kuma babu sakamakon sa. Yace kamil ladina yadkhuluna al-ba'arika, mutun nawa suke shiga yaki, wa yukhrijuna salimina, kuma su fito lafiya, mu'afina, lafiyan su kalau. Wa hadha Khalid bin Walid, wannan Khalid bin Walid ne, radiyallahu anhu, ala kara masa yadda. Lamma hadaratu wafatu, lokacin da mutuwa ta zo masa, kale ya ce ma fi jismi mawdi ashbirin illa wa fihi ta'natun aw darbatun, ya ce a jikina babu wani dani misalin shibir, dani ɗaya. Shibir ba wai haka ba ne da mutane suke zata ba. Aka ce dani ɗaya na hannu, mutane zata wai haka ne, haka ba haka ba ne. Dani shine daga nan yatsa, ƙaramin yatsa zuwa nan, shine dani ɗaya, shine shibir. Daga ina? Daga nan zuwa nan shine shibir. Ba wai haka mutum ya auna haka ba, kun gani? Dani shine daga wannan yatsan zuwa wannan yatsan, shine dani ɗaya. To shine a Khalid bin Walid yake cewa daga nan zuwa nan a jikinsa ba da ka auna ba face akwai sara. Amma kuma duk da haka bai mutu ba sai akan gadonsa. Yace wa kana yatamanna shahada, yana faman shahada, yana yin fatan shahada. Wa khada ma'arika azima, ya shiga cikin yaƙuƙuka da wato ainihin fitintunu iri-iri. Wa tamanna an yuqtala fi sabilillah, yayi fatan a kashe shi wajen ɗaukaka kalman Allah, walakin lam yuqaddiruhu Allah zalika, Allah bai kaddata masa haka ba. Saboda haka akan gadon sa ya mutu.
Fal imanu bil qada'i, imani da hukuncin Allah, wal qadari, da kaddaran sa, yab'asu ala shaja'ati, yana daga mutun ya zamo mai jarunta, ala wal iqdami, da kuma gabatuwa, tawakkul ala Allah, da tawakkali da Allah. Amma al qu'udu, amma zama, fala yughni an shay'in, baya wadatar da komi akan wani abu. Allah ta'ala, Allah ya ce: qul law kuntum fi buyutikum, da kun kasance a cikin gidajen ku, labarazal ladzina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim, wa'anda Allah ya rubuta musu mutuwa suka fita suka je suka yi mubaraza, ko da suna kan gadon su da sun mutu su ma. Amma Allah madaukakin sarki yasa sun fita sun yi mubaraza ma wasu sun dawo, ba kowa ne mutu ba. Allah ya ce aina ma takunu, ko ina kuke, yudrikkum mutu, mutuwa da ya cin muku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuwa kuna cikin wani irin ganuwa ne katangagge, mutuwa za ta iya cin muku. Falqada'u la budda ayyam fuda, saboda haka hukuncin Allah dole ne fa sai ya afku. Wala budda ay yajri, dole sai ya gudana. Wala fa'ida fi qu'udil insani, babu fa'ida wajen zaman mutum, wa takhallufihi, da kin zuwan sa, an fi'il asbabin nafi'a, akan kin aikata wasu sabubba masu amfani, wal kaffi anil asbabis sayyi'a, da kuma kamewa akan sabubba munana. Fa za yab'asu fil insani alquwa, wannan na dago mutum ƙarfi, wa shaja'a, da jarunta, wal imani billahi, da tsananin imani da Allah, wa yanfi anhu shukuk, yakan kawar masa da shakka, wal awhami, da rudu, wat tasha'umi, da kuma canfi, alladhi yusabu fihi kasirun minan nas, wanda mutane da yawa sukan samu. Wa yanfi anhu alwasawis, yakan kawar masa da waswasi. Wa lihadha kana ahlul ilmi la yata'akhkharu an talabi ma fihi khairun wa ma fihi fa'ida. Shi yasa magabata na ƙwarai ba sa jinkirin neman abin da yake da fa'ida kuma yake da alkhairi akan rayuwarsu. Li'annahum, domin su, yu'minuna bi qada'i wal qadari, sun yi imani da kaddara da hukuncin Allah. Wala yaquluna, ba sa cewa nakhafu min al-maut, muna tsoron mutuwa, aw al-qatl, ko muna tsoron a kashe mu. Idza kana al-maut muqaddaran laka, idan mutuwa ya kaddaro ka gare ka, sai ya atika, zai zo, walau lam tazhab koda ilaihi, koda baka je masa ba. Wa in kana lam yuqaddir alayka, in Allah bai kaddara maka ba, falan ya atika, ba zai zo maka ba, walau kunta fi ashaddil khatari, koda ka shiga mummunan hatsari, to ba za ka mutu ba. Wannan kenan. Alfa'idatu saniya anna al-insana, lalle dan adam, idza asabathu al-musibatu, idan musiba ta cin masa, la yujzi'u, bai da ikon kawar da ita ko ya kawar da ita, li'annahu yu'minu. Idan fa'ida kai na uku shine annal insana, lalle dan adam idan ya imani da kaddara, idza asabatu musibatun, musiba ta zo masa, la yujzi'u, to baya yin ihu da wayyo, li'annahu yu'minu, domin shi yayi imani, anna haza bi qada'illahi wa qadari, wannan na cikin imani da hukuncin Allah da kaddaransa. Fa za yusahhilu mulaqatal masa'ib, wannan zai sauƙaƙe masa fuskantar duk wata musiba. Fala yajzi'ul insanu, mutum ba zai yi yele ba da kururuwa ba, wala yulattimul khadda, ba zai mari fuskansa ba, wala yashqul jaba, ba zai yaga aljihu da riga ba, wala yad'u bi da'awal jahiliya, ba zai kira irin na jahiliya ba, wa innama yasbiru wa yahtasib, zai yi haƙuri ya nemi lada a wajen Allah saboda ya imani da kaddara. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa wa bashiril sabirin, Allah ya ce kai bishara wa masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sune waye da idan fitina ta same su kan ce mun koma mun maida al'amarin mu zuwa ga Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, wa inna sune wanda suke samun rabo da rahama daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muhtadun, sune shiryayyu. Alladhina idza asabatuhum musibatun, wayanda idan musiba ta same su, la yamlumuna anfusahum, ba sa zargin kansu, wa yaquluna sai asbabu kaza wa kaza, ai sababin shine kaza da kaza, bal yardawna bi qada'illahi wa qadarihi, suna yadda da kaddaran Allah da hukuncinsa. Wa anal musibata tahsulu ala ayyi halin, kuma sukan yadda cewa jarrabawa takan faru a kowane irin hali, in qaddara Allah, idan Allah kaddara ta. Fal muqaddaru yahsulu bi iznillah, wato ainihin shi mai yadda da kaddara yakan yadda abin na faruwa ne da izinin Allah. Summa yaquluna, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke komawa. Wa kama fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a maganan annabi, wa ina sabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul, karka ce law anni fa'altu kaza wa kaza, da na aikata kaza da kaza, la kana kaza da kaza da kaza da kaza ya kasance, walakin qaddara Allahu ma sha'a fa'ala, kace kaddaran Allah ne, abin da Allah ya so shi yake aikatawa. Fa hadha yuhawwinu ala al-insan, wannan yakan rage wa dan adam al-masa'ib, fuskantar jarrabawa. Fa yarda, sai yadda, wa yusallimu, ya mika wuya, bi qada'illahi, da hukuncin Allah, wa qadari, da kaddararsa. Fa hazihi salasu fawaid, malai ce wannan shine fa'idodi guda uku min fawaidil imani bil qada'i wal qadar, wanda suke cikin fa'ida na imani da kaddara da kuma wato ainihin hukuncin Allah. Al'ula, abu na farko, istikmalu arkanil iman, imani da kaddara yakan cika ma mutum rukunnan imani. Asaniya, na biyu, annal imani bil qada'i wal qadar, imani da kaddaran Allah da hukuncin Allah, yab'asu alal quwwati, yakan kawo ƙarfi, wa shuja'ati, da jarunta, wal iqdami, da gabatuwa, fi sabilil khair, wajen aikata aikin alkhairi. Asalisa, na uku, annal imani bil qada'i wal qadar, imani da kaddara da hukuncin Allah, Yuhawwinu alal muslimi al masa'ib, yakan sauƙaƙe wa musulmi fuskantar musiba da jarabawa, allati tajri alaihi, wanda yake tafiyar da rayuwarsa akan ta. Amma alladhi la yu'minu bil qada'i, amma wanda bai imani da kaddara ba, wal qadari, da hukuncin Allah, bai imani da kaddara da hukuncin Allah ba, fa innahu yajza'u, wannan zai shiga cikin ihu, wa yatasakhatu, zai samu kansa cikin bala'i da fushi, wa yasulu minhu ma yasulu, abin da zai faru da shi zai iya faruwa. Wal ana nasma'a kathiran amma yusamma bil ittihar, ya ce a wannan lokacin mukan ji labarin mutanen da ake cewa sun rataye kansu, shine al-intihar. Wa annahu intashara baina ahli al-milali, kuma abin ya yaɗu tsakanin masu wasu addinai na daban, al-ukhra na daban. Ma sababu, me sababin haka? Aljawabu, an san shine sababu adamul imani bil qada'i wal qadar, rashin yin imani da kaddaran Allah da hukuncin Allah ne. Iza dayaqa al-wahidu minhum, idan wani daga cikin su lamari ya kuntata masa, nahara nafsahu, sai ya yanka kansa. Wal iyazu billahi, muna neman tsarin Allah, ko ya rataye kansa. Lanahu la yu'minu bil qada'i wal qadar, ne mai imani da kaddaran Allah da hukuncin Allah ba. Fala yaqulu, zai ce hadha shay'un muqaddarun alayya, wannan al'amari ne wanda Allah ya kaddara mun ba. Wa hadha shay'un maktubun alayya, ba zai ce Allah ya rubuta mun wannan ba. Wal faraju qaribun, zai ce Allah zai yaye shi a kusa ba, insha Allah, in Allah ya so. Wa yusnu zannu billahi, ya kyautata zato wa Allah ba. Fa inna ma al usri yusra, domin dukkanin wani abu mai tsanani yana tare da sauƙi. Ala inna nasrallahi qarib, Allah ya ce taimakon Allah na kusa. Falladhi yantahiru, wanda ya kasance rataye kansa, wa yaqtulu nafsahu, ya kashe kansa, la yu'minu bil qada'i wal qadari, bai imani da kaddaran Allah da hukuncin Allah ba. Li'annahu la yatahammalu shada'id, domin shi bai zai iya ɗaukan tsanani ba, wal masa'ib, da musibu ba da Allah madaukakin sarki ya rubuta masa ba. Saboda haka wannan yana cikin abubuwa waɗanda ya kamata lalle ƙwarai da gaske mu kula su, mu kuma wato ainihin tsaya mu lura da kyau, kamar yadda wato ainihin malam yayi bayani, ya koro bayanai masu yawa a ƙarƙashin wannan, ta hanyar da wajibi ne mutum yayi imani da ƙaddara, yayi imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, domin kuwa hakan shine zai sa wato ainihin ya tsira da imaninsa, kuma ya sa ya wanye lafiya, ya tsayu akan abin da ya kamata ya tsayu akan sa, insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu dakata haka. Idan muka zo sati na gaba sai mu tashi sadisan, mas'ala ta shida. Malam ya zuba bayanai sosai da yawa a cikin alqada wal qadar din. Kaga mun yi karatu kusan uku kenan, sai mun yi huɗu ma in ba sa a cikin sa, saboda karatun da ya zuba yana da yawa sosai. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. In muka tashi sati na gaba za mu tashi sadisan, shafi na 77. Allah ya samu dace. Akwai mai tambaya? Na'am. Akwai mai tambaya? So in babu tambaya, ina ga insha Allah ta'ala mu dakata haka, saboda ana karatu ana exam, yara sun fara exam a makaranta. Bari mu tashi haka insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Yadda muka je nasiha wa junanmu, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izna bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم إليك بجماعة بندد، اللهم أعصهم عددا. اللهم إليك بجماعة كدناف، اللهم أعصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربي يسر ولا تؤسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya.